Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani USDT platform ɗin shi ma mai suna eBay, wanda shi ma ana rijista ne ta hanya biyu. Za ka iya rijista da email, za ka iya rijista da phone number. So wannan shi ne na email ɗin nan, kuma in ka taɓa zai canza zuwa phone number. So idan da email ɗin ne kawai sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa password a nan, sai ka sa security password a nan, nan kuma referral code ne, sai ka bar shi yadda yake kawai, sai ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up ɗin nan za ka ga sun maka register successful. To zan taɓa sign in tunda na riga na yi register, sai na shiga kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan sa email ɗina da password, sai na taɓa sign in. Ɗina na sa password, na taɓa sign in. So gashi nan za ku ga ya buɗe min cikin wato platform ɗin. Gashi nan ya buɗe min successful, ga announcement nan. Bayan mutum ya gama karanta announcement sai ya sa "I know". So a nan tsakiya za ku ga ga wajen depositing, ga wajen withdraw, ga wajen downloading na application, ga company profile ɗinsu, sannan ga wani popular categories nan duka. In ka taɓa all za ka ga abubuwan. Sai kuma a ƙasa wajen su mission da wajen team da wajen VIP da wajen me, duk ga su nan, za mu ɗan shiga kowanne mu gani. So bari mu fara da na tsakiya wajen team. In ka shiga wajen team shine inda zaka ga referral link ɗinka da kuma referral code. Wannan na farkon shine referral code, wannan referral link. Su ake kwafa a je a inviting na mutane. Suna da tsari na level 1, level 2, level 3. Kowane level idan ka samu mutane suka rijista a ƙasan ka, za ka samu reward. So da ka zo nan haka ka kwafa, sai ka je ka yi sharing a social media ɗinka irin su WhatsApp, Facebook, Telegram da sauransu. So za ka samu mutane su rijista, za ka samu reward. Sai wajen VIP, wajen VIP kuma in ka shiga shine za ka ga tsarin VIP ɗinsu. Wannan kamar wannan za ku ga VIP 1, kun ga ana yin task ne guda 10. Sannan kuma kowanne task za ka samu 0.18. So gaba ɗaya mutum zai samu 1.80 kenan. A total kuma na cycle ɗin plan ɗin shi kuma za ka samu 657 USDT. So shine level 1. So in shi kake so, gashi nan sai ka shige shi. Ga kuma level 2 nan, shi ma task guda 10, shi kuma kowanne task za ka samu 1.3, za ka samu $13 a rana. Ga shi nan level 3, level 4, level 5 har zuwa VIP 8, sai ka zaɓi wanda kake so. So sai wajen me shine in ka shigo za ka ga balance ɗinka. So da ka yi rijista za su baka $50. So kun gani yanzu 60 ne, na sa $10. So in suka baka $50, in ka sa $10 ya zama, suka baka 50 ka sa $10 ya zama 60, to za ka shiga VIP 1, shine za ka rinka samun 1.8 ɗin nan kullum. So yanda ake recharging ɗin, bari mu dawo ta home ku gani. So in ka taɓa home ɗin nan, gashi nan inda aka rubuta deposit shine wajen recharging ɗin. So da ka zo nan ka taɓa wajen deposit ɗin nan, za ka ga sun baka wallet address da kuma QR code. So sai ka zo nan sai ka taɓa nan wajen copy address ɗin nan, sai ka copy wallet address ɗin nan, sai ka je ka turo USDT ɗinka TRC20 na adadin da kake so ka sa. Bayan ka turo sai ka taɓa recharge completed. Kana taɓa recharge completed ɗin nan, in ya rubuta ma recharge completed zai dawo nan. So a nan sama za ka ga balance ɗinka da 50 da suke bayarwa, za ka ga ya yi topping da abin da ka sa. Shikenan, sai ka je ka buɗe VIP ko su buɗe ma automatically. So kun ga kamar na ga VIP ɗin a buɗe. So shine wannan na farkon. So gashi nan, bari mu shiga mi task ku gani. So yanda ake task ɗin, da ka taɓa wajen VIP ɗin ya buɗe ma kamar haka. So kawai sai ka taɓa inda aka rubuta go to finish. So gashi nan ya tafi yana loading. So ya gama, sai ka ƙara taɓa na biyun shi ma go to finish. Gashi nan ya tafi yana loading. So kun ga wannan yana da yawa, guda 10 ne. So don haka bari mu yi guda 10 sai mu ci gaba. So gashi nan na yi guda 10 na, in kun gani a nan sama za ku gani gashi nan mission guda 10, gashi nan mun riga mun yi guda 10 nan. So yanzu bari mu dawo back. So kun ga muna da 61.8 ga ta a nan gurin ma kun gani. So yanzu muna da 61.8. So in muka dawo me ma za ku gani, kun ga muna da 61.8. To bari mu koma home ɗin sai mu shiga wajen withdraw ta nan gurin, tunda yanzu za mu iya withdraw. So gashi za mu taɓa wajen withdraw ɗin nan. So gashi nan mun taɓa ya kamu nan, za mu sa amount da za mu withdraw a nan, za mu sa wallet address ɗinmu a nan, za mu sa security password a nan, kawai sai mu taɓa confirm. Gashi nan na sa amount da zan withdraw, na sa wallet address, na sa password, gashi na taɓa confirm. So gashi na ya tafi withdrawal success. To yanzu na riga na yi withdraw na ita wannan 1.80 ɗin, kamar yadda kuke gani balance ɗina ya dawo 60 ɗinsa daidai. To yanzu bari mu jira withdraw ɗin nan ya shiga, sai mu nuna muku evidence na withdraw.
Yawwa, ga message na ya shigo, bari mu ga ko na withdraw ɗinmu ne. So gashi nan confirmation ne na wannan 1.8 ɗin da muka tura yanzu. Gashi nan ba a fi minti 2 ba, gashi nan message ɗin ya shigo. Kun gani, "Your deposit of 1.8 USDT is now available in your Binance account." So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi registration, recharging, mun yi task, mun yi komai da komai a cikin wannan sabon platform. Shi ma na USDT ne. Idan mutum yana ganin zai iya gwadawa, sai ya shiga ya jarraba. Mun gode.